أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم وفقنا لما تريد وترضى. وبعد، yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku fatan alheri mabiya shafukanmu. Idan yan uwa ba su manta ba, kamar yadda kowa ya sani, muna gabatar da program da da'awa wato ainihin gurare da dama, kuma ana samun ci gaba a wannan harka ta da'awa, duk da kasancewan akwai ƙalubale da harkar da'awa masu yawan gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana akan abin da ba za mu iya ba. A dama da ni za ku iya ganin ga 'yan uwa mata guda biyu, wanda na farko akwai, ya sunanki? Fa'iza. Sannan a former name naki? Blessing. Wannan ta musulunta ne, tana daga cikin wanda aka samu a wato karuwa da ita a cikin musuluncin a kwanakin nan. Sannan idan 'yan uwa ba su manta ba, ga wata can a hannun dama da ita, ita ce Firdausi, wadda a baya muka yi wato interview da ita cewa ta musulunta. To muna nan tare da ita har yanzu, tana ƙarƙashin wannan da'a mu'assasan namu, kuma tana nan tana ta karatun addini. Dan yanzu tashi daga karatun kenan muka zo muka ce to bari mu gabatar da wato wannan interview zuwa ga ita kuma yar uwa wanda take tare da mu yanzu, Malama Fa'iza. Malama Fa'iza, za mu so a ce duk da ita Firdausi mun riga mun gama interview da ita, babu buƙata a sake wani interview, sai dai iya iyaka abin da ake ciki yanzu za mu iya cewa ita Firdausi tana karatun addini yanzu, kuma ƙarƙashin wannan mu'assasa, ƙarƙashin wannan makaranta na Abu Huraira. Sannan ita Firdausi ta haɗu da ibtila'i na wato ainihin rashin lafiya wanda yake da alaƙa da sihiri, wanda 'yan uwanta suka yi mata saboda shigowanta nan addini, wanda muke ta ƙoƙarin yi mata magani, kuma an fara cin nasara wajen warware sihirin, amma ba mu gama ba gaba ɗaya. Wanda idan kun lura da yanayinta za ku ga a wancan interview da aka yi, za ku ga akwai ɗan matsaloli haka a ɗan tare da ita, wanda muna nan muna ta faman yin magani akan wannan matsalan. Muna kuma fatan Allah ya taimake mu, kuma muna ganin haske kan wannan magani da muke yi. Sannan ita Malama Fa'iza, za mu so mu ɗan ji daga gare ta dangane da wannan shiga addini da ta yi, addini mai ɗimbin albarka, addinin zaman lafiya. Za mu so mu ɗan ji daga gare ta dangane da wannan shiga addini da ta yi. Malama Fa'iza, za mu so mu ji meye dalilin da ya sa kika shiga wannan addinin?
Eh, to abin da ya sa na koma addinin Musulunci, addini ce da ke kullum in na ga irin activities in Islam yana burge ni, kuma nakan ji daɗi sosai cikin zuciyata. Ba abu ne ba da na tashi kawai irin wai I just slept sai na waye gari kawai na ce ina so na koma addinin Islam. It is something I have liked. I have loved Islam right from my teen age. But due to my background, because I'm from a Christian background, so I couldn't, and as a child, I couldn't just, okay, convert into Islam because I was really, really dependent on my parents and I was under their custody. So as an adult, I feel, okay, I have the right to choose what I think is the best for me. So that was why I decided to convert to Islam, because Islam has always been the religion I have loved. Because even as a Christian, I hardly do activities that has to do with Christianity. So I want to say I'm so happy to be a Muslim. Like, I am so, so happy. I have no regret of being a Muslim because it is something that makes me happy. And I believe in life, it is advised or it is good for someone to do what makes him or her happy. So I have made my choice, and inshallah, I don't think I am going to regret it in future.
Inshallah, you will not regret it, inshallah. Allah will make anything easy to you. Duk da kasancewa mabiyan mu akan Hausawa da yawa, wasu suna da bukatan a ce ana ɗan yi da Hausa, za mu ɗan raka Ingausa, duk da na ga ita tafi zaɓen ta yi da Turanci. So ina ga abin da ya kamata za mu ɗan rika hada da Ingausa mana Hausa da Turanci. Are you facing any challenge?
Are you facing any challenge now?
Da na jona addinin Islam, na ɗan fuskance matsala kaɗan daga gun family ɗita, amma daga baya dai suka yi haƙuri da ni saboda sun gan cewa abu ne da nake so kuma babu mai iya canza min ra'ayita, so suka ƙyale ni na ci gaba da addini ta.
Masha Allah. So, which goals do you want to achieve in Islam? Do you have any goals to achieve after being a Muslim? Kina da wani abin da kike so ki achieving yanzu?
Eh to, specifically ban iya ce gashi nan dai, amma ni addu'a na shine da san addinin Musulunci sosai, kuma in yardan Allah ne ni ma na samu na koyar ta ma waɗansu da suke kasa da ni, insha Allah.
So, wani kira zaki zuwa ga Kiristoci 'yan uwanki wanda ba su shiga addinin Musulunci ba? Wani kira ke so ki zuwa gare su?
Eh to, kamar those in Christianity, so nake ce musu Islam da yardan Allah na gane cewa Islam shine addini da ke ɗaukaka sunan Allah, da ke abubuwa da Allah ya ce a yi, kuma yanayin Islam ya bambanta da kowane addini. Islam addini cewa yana koya wa mutum yadda zai yi al'amari da kuma yadda zai interacting da jama'a. Addinin Islam yana koyar da salama, that is peace between al'umma.
Masha Allah, ta Malama Faiza ta yi bayani. So, yanzu Malama Faiza, za mu so mu ji daga gare ki, shin akwai wani assisting ko wannan taimako da kike buƙata ta ɓangaren yan uwa musulmi akwai? Akwai wani taimako da kike buƙata yanzu a cikin abin da kike so ki achieving a rayuwanki? Domin achieving kala biyu, akwai abin da kin faɗa achieving na abin da ya shafi addini yanzu. Kina so ki zama ki san addini, to a harkar rayuwa kuma fa?
Eh to dai, a yanayin rayuwa na san one cannot have it all. Amma I am grateful to Allah Subhanahu wa Ta'ala because to some extent ina dai da abun yi. Kawai dai abin da zan nema support daga 'yan uwana musulmai shine addu'a da kuma su taimaka min da addu'a Allah ya ƙarfafa ni cikin addinin Islam. Kuma ana so a dinga kokkoya min wasu abubuwa da ya shafi Islam.
Masha Allah. So, yan uwa za sun ji bayan daga bakin yar uwa, wato ainihin Malama Fa'iza, kuma ga wasu littattafai na ga kaman wanda dan uwa Sakatare Kabiru, wanda sakataren wannan da'awa tamu ya bata, Malam Kabiru Abdulaziz, wanda shine sakataren wannan tafiya na Asadul Islam Da'awa Foundation. Ga wani littafi da aka bata domin ta je ta karanta, wanda Christian Muslim menene Dialogue ko? Ga nan Christian Muslim Dialogue. Wanda littafi an ba ta riƙa zuwa tana karanta da harshen Turanci. Sannan ga wani wanda ita ma Malama Firdausu an bata, Let the Scriptures Speak. Jesus is Jesus God or Man, Son of God or a Prophet? What was the essence of his teachings? Ko haka ne ko? To saboda haka shi ma gashi yana tare da ita, za ta riƙa karantawa. Mabiya shafin mu jiya za su ga mun fara program da Turanci, to a yi haƙuri yadda abubuwan ya tafiya za a ci gaba. Kuma duk da kalubalen da ake fuskanta ba zai samu daina karantarwa ba, kuma dama da a waya gaji haka, illa iyaka yan uwan da suka yarda da irin tafiyar mu da irin da'awan da muke yi, suka yarda kuma suka aminta cewa muna kawo ci gaba mu addini, muna fata su ci gaba da taya mu da addu'a. Kuma wawayen da suke ƙoƙarin damejin din da'awar mu, kar a riƙa kula su da Allah, a rabu da su. Kuma muna da ire-iren su da dama da suka tuba, kuma musulmai ne daga cikinsu, wasu wasu ba musulmai ba ne. Muna da dama da waɗanda suke suka da'awar, daga baya mun ka karɓi wasu da yawa wanda suka tuba suka ce a yafe musu. To muna sa ran waɗanda suke sukar wannan tafiya da da'awa, muna sa ran nan gaba, muna sa ran su ma za su dawo su tuba su daina. Saboda haka a daina biye musu, muna fata Allah ya shiryar da su. Saboda haka wannan littafai ga su nan, duk da kasancewan yanzu Malama Fa'iza za ta kasance tare da mu kuma za ta riƙa karantar addini, kuma kar a manta karatun da za ta yi a nan, duk da karatu ne na duk wanda zai shiga zai biya.
A ƙarƙashin makarantar Abu Huraira. Wannan makaranta ba wai tamu ba ta association, makaranta ne wanda da muke attaching nata cewa duk wanda zai shiga da wanda ya musulunta, akwai da iya irin taimakon da association za ta masa na batun maganan abin da ya shafi responsibility na wannan ɓangaren. To amma association namu yanzu ake ƙoƙarin forming ɗinsa domin a kafa ta yadda ya kamata. Shi yasa za ku ga duk abin da ya shafi activities na abin ba mu fiye fito da shi fili ba saboda bai zama standard register da gwamnati ba. To amma yanzu muna ta ƙoƙarin mai registration. In mun registration kuma ya kafu, to za mu sanar da mabiyanmu cewa to gashi ta kafu, kuma mu faɗa irin wato activities ɗin tafiyan, sannan mu faɗi irin abin da ya kamata mu yi a haɗa hannu domin taimaka ma tafiyar. Insha Allah ta'ala nan da ba daɗewa za mu yi wannan. To saboda haka yan uwa, kiran da zan yi daga ƙarshe, ban sani ba ko akwai wani bayani da ke so ki ƙara mana ko babu. Ko wani ƙarin bayani? Na manta man tambayi matakin karatunki. Yanzu kin yi karatun boko? Wani mataki ke a karatun boko?
Eh to, ina da BSc Sociology.
BSc.
Sociology, degree.
Kina aikin gwamnati ne?
Eh, ina aikin gwamnati.
Masha Allah, alhamdulillah.
Eh, ina aikin gwamnati.
To yanzu bayan aikin gwamnati ba kya kamar misali aure fa?
Eh to, yanzu dai ban da aure.
To amma kina sha'awa ki yi?
Eh, sosai.
Kuma ka kawo miki miji za ki aure ai?
Insha Allah.
Ko kuma akwai wanda yake?
A ran Allah ya kawo mu miji na aura, insha Allah.
A baya akwai wanda suka yi ta magana, ana ga ta message da suka yi ta turo min saƙonni kan Firdausi. Akwai wanda suke ta cewa suna son ta da aure. Ina ga mutane sun kai 20. Ta amma ka san lamarin mu ne na musulmai, wani lokaci akwai dan gyara a cikinsa, to shi yasa duk gaba ɗaya ba mu fita kan kowa ba. Amma ita dai ga dai ibtila'in da ya faɗa mata, muna nan muna ta addu'a, kuma alhamdulillah muna nan muna yin abin, kuma sauƙi na samuwa. In Allah da idan komai daidaita, za a zo a ga irin abubuwan da za mu zo mai. Kuma dama wannan da'awa ta mu ta kafu ne wajen taimakon addini da da'awa da kuma kiran wa'inda ba su shigo addinin ba su shigo. Sannan in sun shigo kuma ƙoƙarin idan akwai wani ƙalubale da suke da shi, mu yi ƙoƙari mu magance musu wannan kalubalen. To shi yasa manufar wannan tafiyar tamu kenan, kuma alhamdulillah tafiya ta fara nisa. Muna fata Allah ya taimake mu. Kuma kamar yadda kuka ga da muna wa'azi da Hausa, to in Allah ya yarda tunda abubuwan zamani ya fara canzawa, to ko shakka ba mu ma za mu canza. Za mu fara isar da saƙonni da Turanci, saboda mun fahimci mafiya yawan akwai wasu wanda suke bin mu ba sa jin Hausa, kuma saƙon suna buƙatan a ce sun ji shi. So saboda haka wannan yana daga ciki kiran da muke yi zuwa ga 'yan uwa musulmi, mu kasance masu tsoron Allah, mu zamanto masu ɗabi'a da zai jawo wanda ba musulmi bai shigo musulunci. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce ku kira mutane zuwa addinin Allah alhali kun shiru da bakin ku, ba sai kun yi magana ba. Me yake nufi? Yana nufin cewa ɗabi'unku su kira su, ba wai mafi yawanci ba wai maganganunku ba. Duk wanda ya je karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fahimci cewa ba wa'azin Annabi ba ne yasa da yawa daga cikin waɗanda ba su musulunta ba a zamaninsa suka musulunta. Wallahi mafi yawancin waɗanda suka musulunta a zamanin Annabi da yawa sun musulunta ne saboda kasancewan halayyan Annabi ya burge su. Kuma ai waɗanda suka sa masa Al'amin, suka ce radina bil amin, a lokacin da suka sa masa wannan suna ai ba musulmi ba ne, mushrikai ne suka sa masa Al'amin, kuma ga sunan yana bin sa ila yawmil qiyama. To da haka musulmai yau halin mu yana da matukan bambanci da addinin mu. Shi yasa duk wanda kaga ya shigo addini a yau, to in ba dan taimakon Allah ba, in irin halin musulmai ne, to yana da wahala a shiga wannan addini. To saboda haka addinin nan namu addinin gaskiya ne, amma halin mu kam akwai gyara a cikinsa. Yana da kyau mu ƙara zage dantse wajen mu'amalantan kowane irin mutum da irin mu'amala ta musulunci. Sannan mu kira mutane zuwa ga addini, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Saboda haka wannan shine. Kuma ƴan uwa kiristoci da suke bin, musamman kiristocin arewa da suke jan Hausa, su gane cewa mu ba maƙiyansu ba ne, muna kiransu ne zuwa ga hanyar tsira. Muna kiransu ne zuwa su zo mu gudu mu tsira tare. Kul ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Kan mu bauta ma kowa sai Allah, ku taho, ba abokan gaba ba ne mu. Saboda haka wannan shine kira na daga ƙarshe zuwa ga ƴan uwa. Allah subhanahu wata'ala nake roƙo ya datar da mu, ya kuma shiryar da mu, ya ba mu tawfiki, ya sa mu mutu akan gaskiya.
Wannan shine saƙon. Idan kuma akwai wasu saƙonni daga baya za ku jijji insha Allah. Da haka, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.